Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A darasinmu na yau zan nuna mana waɗansu sirrika ne da suke cikin application na WhatsApp, wayanda mafi yawancin mutanenmu waɗansu sun san da shi, amma waɗansu da yawa ba su san da wannan wato ainihin wannan sirrin ba. Sau da yawa wani lokaci za ka kalla kun yi hira da mutum ko kuma irin haka a group chat, irin ko an tura maka picture ko kuma wani irin link haka an tura maka. To sakamakon abubuwa sun yawa a wayanka, ko kuma a lokacin da aka tura maka kana wani aiki baka duba link ɗin ba, sai daga baya ka zo kana so ka ga link ɗin. Sakamakon abubuwa sun yawa a wayanka, sai ka ga ka gagara ganin wannan link ɗin ko kuma wato ainihin shi wannan hoton da aka tura maka a cikin wayanka. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon za ka gane abin da nake nufi, sannan kuma za ka fahimci wato ainihin abin da nake so na nuna ma. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shiryen da zarar na saki. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka yi a nan shine sai ka zo ka shiga cikin application na WhatsApp naka kamar haka. Bayan ka shiga, ya kawo maka wannan fuskan. Yau kamar yadda na ce zan nuna mana wani sirri. Sau da yawan lokaci za ka kalla an tura maka hoto ko bidiyo ko wani haka document dai. To saboda abubuwa sun yawa a wayanka, kana so ka zo ka duba wannan abun, sai ka ga ka zo kana ta faman nema ko a chat naku da irin ko group chat da sauransu haka, sai ka rasa wannan abun, ko kuma a tura maka link ta wato ainihin group naku ko na makaranta haka ko dai na wani abu haka da sauransu. To yanzu me za mu yi? Already bayan ka zo ka shiga cikin application na WhatsApp naka, sai ka zo wajen wannan alamar search ɗin nan kamar haka, gashi nan, gashi, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kamar haka, yauwa, bayan ka taɓa shi kamar haka zai kawo maka wannan zaɓukan guda huɗu, guda shida, ga su nan. Gashi nan, na farko photos, videos, link, GIF, audio, document. Bayan ya kawo maka wannan zaɓukan guda huɗu, yanzu misali a ce hoto ne aka tura maka ko a group chat ko kuma a irin wato ainihin kuna hira da mutum haka sai ya tura maka. To amma sakamakon abubuwa sun yawa akan wayarka, ka zo ko kuma chatting da kuka yi da shi yana da yawa, sai ka zo ka ta neman wannan hoton ɗin baka gan shi ba. Misali ko kuma wato ainihin kun yi voice chat ko kuma an tura maka wani abu ta audio ko link ko wani abu. To yanzu me za mu yi? Yanzu misali bari mu fara da wato ainihin photos. Yanzu misali kamar a ce hoto ne aka tura maka ko ta group haka da sauransu, saboda abubuwa yayi yawa akan wayarka. Abu na farko da za ka yi, bayan ka zo ka danna alamar search ɗin nan ya kawo maka wannan fuskar, sai ka taɓa alamar photos ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo maka dukkanin wato ainihin waɗansu hotuna da suke cikin kan wayarka waɗanda kuka yi ko chatting ko kuma aka tura maka. Yanzu ka kalla waɗannan dukkanin waɗansu hotuna na ne waɗanda muka yi hira ko kuma aka tura min. To a nan za ka iya ka kalla wato ainihin hotonka da kuma wato ainihin abun da aka tura maka, wanda ba sai ka je ka sha wahala kana ta faman neman sa ba. Wannan shine sirri na farko kenan. Misali kuma ko da a ce yanzu bari mu sake komawa, ko da a ce wato ainihin an tura maka videos ne ko audio ko document ko link. Yanzu misali in link ne, sai ka zo ka taɓa wajen alamar link ɗin nan kamar haka. Ka kalla, za ka kalla duk wani link da aka tura maka, link ɗin ta riga ta fita. To kawai sai ka duba, sai ka yi abun da kake so ka yi. Yanzu misali a ce audio ne aka tura maka, ka gani? Already gashi nan, gashi. Ka kalla, za ka iya ka nemo mutumin da kuka yi da shi ko a group chat ne da sauransu. Ka gani? To ta haka ne ake bi a gane wato ainihin wani abu wanda kuka yi da mutum ta yadda ba sai ka sha wahalan nema ba. Ko da a ce document ne, sai ka zo ka taɓa alamar filin document ɗin nan. In link ne gashi nan, idan videos ne, duk dai koma mene ne gashi. To ta haka ne ake yi wato ainihin a gane wato ainihin abun da aka tura maka. Wannan shine sirri na farko. Sai kuma sirri na biyu. Yanzu misali sau da yawa za ka kalla kuna hira da mutum ko kuma mutum haka kawai zai yi maka magana wato ainihin WhatsApp, sai ka kalla lokaci guda kawai baka da number shi ba ko kuma baya da number ka, sai ka ji kawai ya kama sunanka. Sai ka ga abun ya baka mamaki, ko kuma ka mai magana kana mai sallama. Yanzu misali gashi kamar wannan, kun kalla ya min magana kuma sannan bani da number shi. To kawai sai ya ji na kama sunan shi, sai in ce wane, zai yi ta mamaki, to wannan a ina ya san ni bayan baya da number na har ya iya yi min magana ba tare da wato ainihin ya san ko ni wane ne ba. To yanzu ya za ka gane wannan wato ainihin matsalar? Abu na farko da za ka yi a nan shine, ka kalla wannan yanzu ba gashi already ya min magana ba. Bayan sai ka shiga ka buɗe chat nashi kamar haka. Bayan ka shiga, Sai ka zo nan ainihin wajen saman rubutu, ainihin saman profile nashi kamar nan, sai ka taɓa. To already kana taɓa, kun kalla, ga sunan shi nan ya fito, Real Dan Poster. Kun kalla, ga ainihin sunan shi nan ya fita. Kun gani? To wannan sunan yana fita ne da ainihin wato ainihin title na sunanka da ka rubuta akan wato ainihin profile naka. Ta yadda ko da ace ka yi wa mutum magana baya da numban ka, to ta haka ne za ka iya gane sunan wannan mutumin da ya maka magana. Da zarar ka shiga cikin wato ainihin chat naku da shi, kana shiga already cikin chat naku da shi, sai ka zo nan sama wajen ainihin profile nashi sai ka taɓa. Kana taɓa, sunan shi zai bayyana, za ka iya gane ko ma wane ne ya maka magana. Sai dai kawai ya ji ka kama sunan shi, zai yi ta mamaki. To wannan su ne sirrikan da na ce zan nuna mana wato ainihin a cikin WhatsApp. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, ka yi ƙoƙari ka danna mini alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki.